A tarihin duniya an yi sarakuna da dama da suka shahara wajen zubar da jini, sarakunan da in sun shiga gari suna ƙone ko'ina su kashe kowa. Amma akwai wani sarki guda ɗaya wanda Turawa da Larabawa, Musulmi da Kirista kowa yake girmama shi, sunansa Salahuddin Ayyubi. Zaki ne a fagen fama, amma mai zuciyar uwa wajen tausayi. Labarin da za mu ba ku a yau, labari ne na wata rana a filin yaƙi inda takubba suka daina ƙara, dawakai suka daina gudu, domin a share hawayen wata mace guda ɗaya, uwa kuma wadda ta kasance ɗaya daga cikin yankin abokan gaba. Wannan labarin zai canza yadda ake kallon ƙarfi da jarumta. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin wannan labari. Muna a cikin ƙarni na 12, lokacin yaƙin Salibiyya, ƙura ta turnuƙe a sararin samaniyar Falasɗinu, rana tana zafi kamar wuta. Ɓangaren Musulmi a ƙarƙashin jagorancin Sarki Salahuddin Ayyubi da kuma ɓangaren Turawa 'yan Salibiyya. Kullum ana gwabzawa, ƙarfe yana bugun ƙarfe, tas-tas kake ji, dawakai na gudu. A sansanin 'yan Salibiyya kuwa abubuwa sun jagule, suna cikin tsoro da yunwa, kuma ɓarayi sun yi yawa a cikinsu suna sace-sace. A cikin wannan ruɗani ne wani abu ya faru da wata mata 'yar sansanin Turawan. Tana cikin shagaltuwa sai wasu ɓarayi suka sace jaririnta wanda take shayarwa, suka gudu da shi domin su je su sayar da shi a kasuwar bayi. Da matar ta dawo ta nemi ɗanta ta rasa, ta fita hayyacinta, ta fara ihu tana birgima a ƙasa, tana kuka mai tsuma zuciya, tana ihu tana cewa, "Ɗana, ɗana, ina kuka kai mini ɗana?" Kukan nata ya yi ƙarfi har sai da ya jawo hankalin manyan sarakunan Turawan da ke wajen. Sarakunan Turawan suka taru a kanta suka ce mata, "Ke, me ya same ki kike wannan kukan?" Sai ta ce, "An sace mini jaririna, ni kuma na rasa raina idan babu shi, ku taimake ni." Sai sarakunan nan suka kalli juna cikin damuwa, sun san ba su da ikon nemo mata wannan ɗan nata a wannan lokacin. Amma sai suka ba ta wata shawara mai ban mamaki. Ɗaya daga cikinsu ya ce mata, "Kin ga wancan tantin da ke nesa, can nesa gashi can, to sarkin Musulmi ne Salahuddin, ki je wajensa, shi mutum ne mai tausayi, duk da cewa muna yaƙi da shi, mun san zuciyarsa tana da taushi, shi kaɗai ne zai iya nemo miki ɗanki." Abin mamaki, abokan gaba ma suna shaida adalcin maƙiyinsu. A haka dai matar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta fito daga sansaninsu na Turawa, ta nufi fagen daga ita kaɗai, tana gudu tana kuka, tana nufar sansanin Musulmi. Askarawan Musulmi, wato masu gadi, suka hango ta, sun yi mamakin mace ce tana zuwa ita kaɗai, babu makami, sai suka tare ta suka ce, "Ke, ina za ki je, me kike nema haka?" Cikin kuka ta ce musu, "Ina neman Salahuddin, ina neman Sarki Salahuddin, ku taimake ni." Ai kuwa daga nan askarawan suka kama ta suka tafi da ita, suka kai ta cikin babban tantin Salahuddin Ayyubi. An ce a lokacin Salahuddin yana zaune tare da kwamandojinsa suna tsara yadda za su kai hari. Kwatsam sai ga wata mata ta shigo, idanunta sun kumbura saboda kuka, jikinta duka ƙura, sai ta zube a gabansa tana kuka. Salahuddin cikin natsuwa da tausayi ya tambayi masu gadin ya ce, "Me ke damun wannan baiwar Allah? Me take nema?" Sai matar ta ce, "Ya kai sarki, wasu ɓarayi sun sace mini jaririna a sansaninmu. Sarakunanmu sun ce in zo wajenka, wai kai mai tausayi ne, don Allah ka taimake ni. Nonona ya cika da madara, amma babu ɗan da zai sha, zuciyata tana ƙonewa saboda raɗaɗin ban ga ɗana ba." Jin wannan maganar, sai Salahuddin ya yi shiru, ɗakin ya yi tsit. Can sai ga hawaye suna zuba daga idanun Salahuddin har sai da suka jiƙe kumatunsa. Babban jarumin da duniya ke tsoro yana kuka saboda kukan wata uwa. Nan take ya manta da batun yaƙi, ya manta cewa wannan matar abokiyar gabarsa ce.
Ya kira kwamandojinsa ya ba da umarni mai ƙarfi ya ce, "Ku fita yanzu, ku je kasuwar bayi, kar ku dawo sai kun nemo jaririn matar nan. Kowane kuɗi za a fansar, ku biya domin ku dawo da wannan jaririn." Ai kuwa nan take askarawan suka fita da gaggawa, ba a daɗe ba sai ga su sun dawo ɗauke da jariri a hannunsu. Suka miƙa wa matar jaririn nan, ta rungume shi, ta fashe da kuka, ta fara shayar da shi nan take. Tantin gaba ɗaya ya cika da tausayi, kowa ya shiru yana kallon ƙarfin soyayyar uwa da ɗanta. Bayan ta natsu, sai ta ɗago kanta ta kalli Salahuddin ta ce, "Lallai gaskiya ne abin da aka faɗa a kanka, kai sarki ne mai adalci da tausayi. Na gode, na gode." Salahuddin bai bar ta ta tafi haka ba, ya sa aka ba ta abinci, aka ba ta kyaututtuka, sannan ya sa askarawansa na musamman suka raka ta har ƙofar sansanin Turawa domin tabbatar da cewa babu wanda ya taɓa ta. Akwai darasi a cikin wannan labarin, 'yan uwa. Wannan shine Musulunci. Kuma Salahuddin bai ce wannan kafira ce ko wannan 'yar abokan gaba ba ce. Ya dube ta a matsayin uwa, kuma ya dube ta a matsayin 'yar Adam. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya tausayin wanda baya tausayi. Ƙarfin musulmi ba a takobi yake kaɗai ba, yana cikin kyawawan halayensu ne. Da irin wannan hali ne Musulunci ya karɓe duniya, ba da takobi kawai ba. Shin a yau muna da irin wannan tausayin kuwa? Ko mun bar zukatanmu sun ƙeƙashe? Allah ya ba mu zuciya mai tausayi irin ta Salahuddin. Idan ka ji daɗin wannan labarin, kai mana liking na wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗinsa ga 'yan uwa da abokan arzikinka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi kuma a cikin wannan labari, Allah ya yafe mana, amin summa amin.